Jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta haukace. Jamhuriyar Musulunci tana musu har-har ba irin har-haren baya ba. Wannan yaran da suke ji shi take musu. Jamhuriyar Musulunci tana neman ƙarar da jiragen ƙasar American gabaki ɗaya kan gari ya waye. Bayan jiragen da ta lotar da shi na ɗazufa, a yanzu ta har bakin ruwan Oman. Tana nan tana ta bindige, tana ta tayar da jiragen ƙasar America. Ba fa wai irin jirage ta kai hari nan barin ya ƙone, nan barin ya ƙone ba. Missile ɗaya za a harba gabaki ɗaya sai bombing ɗin jirgi gabaki ɗaya. Kuma Jamhuriyar Musulunci ba ta tsaya iya jiragen da suke bakin gabar Oman ba, ta kai hari bakin gabar Qatar, nan ma'aikatar nan ma tana ta bama jiragen ƙasar America. Ba ta tsaya iya Qatar ba, ta kai hari bakin gabar Kuwait. A yanzu haka duka jiragen ƙasar America wanda suke wannan yankin, Jamhuriyar Musulunci kan gari ya waye tana neman karar da su ba. Jamhuriyar Musulunci sun taɓa ta, amma fa ta haukace, ta haukace, tana musu kai musu manya-manyan har-hare akan ruwa. Ta ɗau alwashin sai ta gama da jiragen su. Ba fa irin har-haren baya ba, ba fa irin har-haren baya ba wanda za a hari jirgi bai gama lalacewa ba a samu a kashe ko kuma su ja baya. A'a, yanzu in dai aka harba kawai ya tashi daga aiki. Tana harbawa ta tashi daga aiki. Banda haran missile da take na sama, banda haran Kuwait da take yi, banda haran Imarat da take yi, banda haran base base ɗin ƙasar America wanda yake Middle East da take yi a cikin daren nan. Ta ɗau alƙawarin sai ta shafa jiragen ƙasar America gabaki ɗaya wanda suke kan ruwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya. Barkanku da sallah. A fafatawa da ake yi tun farkon sallah har zuwa yanzu nan, labari yana zuwa mana a cikin daren nan a yanzu haka jiragen ruwa na ƙasar America sama da guda takwas ne Jamhuriyar Musulunci ta lalata su, jiragen dakon kaya da kuma jiragen yaƙi. A yanzu yanzu nan ana nan ana fafatawa, inda Jamhuriyar Musulunci take notar da jiragen ƙasar America ba ƙaƙƙautawa, inda take amfani da jiragen ta na yaƙi da kuma missile missile ɗinta da yake bakin gaɓar tudu, inda suka rikitar da sojojin ƙasar America suke kai musu hare-hare. Ba fa irin hare-haren da ake kaiwa na da ba wanda za a kai musu hari domin su ja baya. A yanzu an daina wannan abun. Yanzu kawai Jamhuriyar Musulunci haren jirgin ƙasar America take yi, tana notar da shi tun lokacin da ƙasar America ta karya yarjejeniya lokacin da aka tafi sallah kenan. A yanzu magana nake muku, ƙasar America tana nan tana iban jiragen ta na sama, tana aikawa Jamhuriyar Musulunci air defense da abubuwan kariya suna kakkaɓewa, inda a yanzu haka bayan jirgin ruwa da aka nota sama da guda takwas, kuma an ƙara barar da jirgin sojoji, wato jirgin yaƙin ƙasar America F-15 guda ɗaya. A yanzu haka a cikin daren nan dai ana nan ana gabza faɗa tsakanin ƙasar America da Jamhuriyar Musulunci, inda Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a nan ba, kuma tana ƙara kai wasu manya-manyan hare-hare a ƙasar Dubai kenan. Amma a labarin da yake zuwa mana a yanzu, wa'annan jiragen da kuke gani jirage ne na dakon kaya da jiragen sojoji na yaƙi na ƙasar America wanda suke bakin gaɓar Hormuz kenan, inda Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da notar da su a cikin daren nan. An ƙara dawowa filin daga. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gabaki ɗaya. Mun je hutun sallah mun dawo, shi yasa kuka ji mu shiru. Yanzu ko mun dawo kan aiki, a ci gaba da addu'a. A daidai lokacin da ake fafata wuta tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar America a yanzu a cikin daren nan, inda suke hare-harenta da jirage ta sama, Jamhuriyar Musulunci take kakkaɓewa kuma take kare wasu, take maida musu mugayen hare-hare. A daidai wannan lokacin dubun dubatan jama'a daga babban birnin Jamhuriyar Musulunci, wato Tehran, inda suka fito suna goya wa gwamnatin su baya, kuma suna musu waƙe, kuma suna rally a cikin babban birnin Tehran, suna nuna jaddada goyon bayan gwamnatin su da ƙoƙarin ƙwato musu 'yanci, da ko kuma ƙoƙarin nuna wa gwamnatin su cewa kar ta sake ta ja baya ko kuma ta miƙa wuya, da kuma nuna musu cewa fito daga yanzu sai dai fa ɗaya tafi ya bar ɗaya. Ba su yadda da maganar yarjejeniya ba, kuma sannan ba su yadda da maganar sulhu ba, kuma ba su yadda da a dakatar da wannan faɗan ba. Maganar da ke muku yanzu a cikin daren nan, dubun dubatan jama'a ne daga babban birnin Tehran ga sunan suna ɗaga tuta, kuma suna nuna wa gwamnatinsu ƙara goya musu baya da kuma ƙara miƙa wuya ga gwamnatinsu da kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa akan cewa su dage a ci gaba da fafatawa. A yanzu yanzu na cikin daren nan halin da babban birnin Tehran yake kenan. Amma idan kuma ka duba sararin samaniyar ta, abubuwan kariya ne yake ta kakkara hare-haren da ƙasar America take kawowa da kuma mai da murtani. Saboda haka Jamhuriyar Musulunci tana buƙatar taimako, tana buƙatar addu'a a wajen al'ummar musulmi, a ci gaba da yi mata addu'a, musamman wannan farkon faɗan da aka faro shi tun farkon sallah har zuwa yanzu. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana nan ta ruwa, tana nan ta sama, kuma ta fara mai da martan manya-manyan hare-hare a manya-manyan maƙotan ƙasashen da aka haɗa baki da su wajen mai da martani wajen haran Jamhuriyar Musulunci da kuma jiragen yaƙin ƙasar America kenan na kan ruwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.